A cikin mako guda, Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid, ya rasa damar cin bugun fenalti guda biyu, kuma duk masu tsaron raga ne suka ceto waɗannan ƙwallaye. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke ba wa mutane mamaki a duniya game da wannan ɗan wasa, wanda aka sani da bajintarsa a cikin irin waɗannan yanayi. A jiya, Arsenal ta doke Manchester United da ci 2-0 a wani gagarumin wasan Premier League da aka buga. Wasan ya kasance mai zafi, amma Arsenal ta samu nasara da ƙwallaye guda biyu da suka nuna ƙarfin gwiwar ƙungiyar. Wannan nasarar ta ƙara wa Arsenal maki a saman teburin gasar, yayin da Manchester United ta yi asarar damar samun maki a cikin wannan wasa. Ita ma Chelsea ta samu gagarumar nasara akan ƙungiyar Southampton da ci 5-1 a wasan Premier League. Wannan ya nuna ƙarfin gaske na ƙungiyar Chelsea, inda suka nuna cikakkiyar rinjaye a tsawon lokacin. Wannan nasarar ta nuna cewa Chelsea tana samun ci gaba a wasanninta tare da ƙarfafa gwiwar magoya bayanta.